Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɓangaren sarkin Kano da aka cire sarauta Alhaji Aminu Ado Bayero sun musanta zargi da ake musu na yunkurin kusawa gidan sarkin Kano wanda ake kira da gidan Rumfa, inda Sarki Muhammad Sanusi na biyu yake. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC, Aminu Babba Dan Agundi, wanda ya yi magana a madadin ɓangaren Aminu Ado Bayero, ya ce ba yau suka fara wucewa cikin gari ta ƙofar gidan sarkin Kano ba, amma ba su taɓa yin wani abu ba na neman fitina ba. Ya ce a ranar Asabar sun je ta'aziyar rasuwar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, sai wani 'yan daba da aka ajibge a gidan Rumfa suka sokane su, saboda haka mutane suka kore su.
Wannan ba shine na farko ba da mai martaba sarkin Kano da tawagarsa suke wucewa ta ƙofar gidan sarki wanda ake cewa gidan Rumfa. Ba kuma abin da aka taɓa yi. Amma wannan karo mun je ta'aziyya gidan Alhaji Aminu Ɗantata, muka biyo ta cikin gari, za mu wuce ta ƙofar gidan sarki na Rumfa, shi sun saka 'yan daba a ƙofar gidan. Muna wucewa suka fara jifa, suka fara yin abin da suka yi kan mutanenmu. Sannan mutanenmu da suka ga haka suka kora su. Kuma akwai bidiyo wanda kowa zai gani, kowa ya san su suka nemo mu suka fito. Ya ina mutanen suke? Waye ya kawo mutanen? Su waye mutanen? Akwai 'yan sanda, muna da escort na 'yan sanda, muna da SS na 'yan sanda, duk za su ba da shaida akan wannan. Wannan abu da suka yi suke so su nuna kurin cewa mu ne muka yi wannan abu, amma tsakani da Allah sun san su ne suka yi wannan. In ba da haka ba to mu me ya haɗa wucewa kurin muke yi, me ya haɗa mu da su? So wannan abu da suke faɗa ba gaskiya ba.
A ɓangaren masarautar Kano kuma, Profesa Tijjani ya ce mutanen Alhaji Aminu Ado Bayero ne suka yi yunkurin kusawa gidan sarkin, amma ba su samu dama ba, kuma ba a samu asarar rai ba, sai dai an raunata wasu.
Sarki Murabus wanda doka ta cire, wato Aminu Ado Bayero, ya yi ƙoƙarin wai ya yi ziyara ta wajen gaisuwa gidan Malam Amin Alhassan Ɗantata, kuma sai ya shigo ta cikin gari, wato ta fadar mai martaba sarkin Kano. To a nan ne suka ce wai a daidai wajen gidan marigayi Galadima Tijjani Hashim wai an musu ihu. Shi kenan, amma ba su yi wani abu a ƙofar gidan marigayi Galadiman ba, sai da suka zo daidai inda za a shiga sakatariyar masarauta da kuma ɗaya gefen fadar sarki, kawai sai suka afka gidan sarki suna ƙoƙarin su shiga. Mutanen da suke gadi a wajen suka nemi su far masu, su ji musu ciwo, su kuma daga nan su kuma suka haɗa ƙarfin suka biyo. To an so dai a ta'adda, amma ba a yi ba su yadda ake mutane suke yayatawa. An dai samu rigima da sauransu, kuma ba a samu dai salwantar rai ba, sai dai an ce an jiya waɗansu.
To masu sauraro, ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.